Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'daihim min al-awwalina wal akhirin. To insha Allah muna cikin a cikin asjudu alal ard, muna cikin aqwalus sahaba wat tabi'ina wal fuqaha'i. Jiya mun yi magana wanda muka faro akan Khabbab bin Arrati ko mun gama da nasa. Yau za mu tashi ne ƙasan na Khabbab din ne, lamba na 10 ko? To za mu ɗauka daga na 10, mun tsaya a na 9 ne jiya na Abdullahi bin Abbas ko, kuma mun kwankwance. To za mu tashi lamba na 10. Lamba na 10 yau me take nufi a nan? Zahiru kalamul Imamu Maliki wa gairihi. Yanzu an shigo cikin hannun tabi'ai kenan ko? Zahirin magana na Imamu Malik wa gairihi da waninsa. Wanne ne wanin Imamu Malik ɗin? Zahiru kalamul Imamu Maliki wa gairihi anna Umar bin al-Khattabi. A cikin maganar Imam Malik da waninsa su ne su Abu Hanifa ko da Shafi'i da Hanafi ko? Yace to sun ce anna Umar bin al-Khattabi kana yafti. Umar dan Khattabi shi ma ya kasance yana ba da fatawa da me? Bi adam jawazi sujudi ala ghairi al-ardi ikhtiyaran. Ya ce a Umar dan Khattabi yana ba da fatawan rashin halarci bi adami jawazi sujudi, da rashin halarcin yin sujuda ala ghairi al-ardi ikhtiyaran. Umar dan Khattabi yana ba da fatawa cewa bai halatta ba mutum ya yi sujuda akan abin da ba ƙasa ba ikhtiyaran, inda yana da zaɓi, inda dama, inda dama. Kaga shi ya ce ikhtiyaran ko, idan da dama. To haka ne kuma, tunda ai abin nan an kawo abin ne ko ala tadariji ko ƙasa, sai aka sako ƙasa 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 har zuwa abin da duk da aka yadda mana mai sujuda akai ɗin nan. To haka yake shi ma ala tadariji ne da yake ka in dai da dama an fi so. Shi yasa mu yanzu kaga mun samu dama, ba mu da damuwa tunda muna da turba ko. Shi yasa aka an mana turba, yanzu kaga ba mu da damuwa. Ikhtiyaran ka yi sujada ka akan turba, sai dai in ka san wajejen duk yan ƙwaya ne ba su gane ta ba. In ka sa ta a gaba kila ne ya rinka haka ana sallah ya leko sabu ya gano wancan mai aji, kaga zaka lalata masa sallah ko. To bai kamata mu taimaka masa ba, sai ya zama mu biyo hanya mafi sauƙi wadda ba za mu lalata mutane sallah ba. In kana ajiye ta wani wallahi duk kushu inda yake ciki sai ya ga ko. To kaga an samu matsala. To saboda haka baka da ikhtiyari a nan gurin, sai ka bar turba ka ajiye, sai ka samu hikimomin da zaka yi a yi sallah, saboda kakka lalata mutane sallah. An lura? To shine. Amma inda za su taimaka kansu, su ma su buɗe ƙwaƙwalwarsu su shiga makarantar nan na Ahlul Bait, su gane abin da muke duk ba baƙo ba ne. Su ma ga duk malaman su suna kawo, ga sahabban duk da suka yarda da su. Yanzu an kawo mana maganganu har kala 10, daga ciki ɗaya ne Imam Ali salamullahi alaihi shine suke inda inda a kansa, amma duk sauran sun yarda da su. To shine yake cewa ikhtiyaran ko. To yanzu mun ga namba na ɗaya a wajen wannan ɗin ko, shine ya ce sayati anil mudawwana al-kubra. Shi wannan da sannu za mu kawo shi, kuma an samu daga cikin mudawwanatul kubra. Akwai mudawwanatul kubra, akwai mudawwana sugura. Littafi ne na fiqhu na sunna. In ka ji ana cewa ko ya je mudawwana, an lura mudawwana, to shine abin da ake littafi ne na fiqhu, mudawwanatul kubra, an lura. To a ciki ne wannan magana su Imam Malik da sauran ƴan uwansa ya kawo a juz'i na 1 shafi na 75 a abin nan kuma abin da ya shafi menene wasa ta'ati ko yawa wasa ta'ati fatawahu, fatawarsa za ta zo a cikin abin da ya shafi wannan 74 zuwa 75. To fatawarsa za ta zo a nan, mutum zai gani. To shikenan, sai mu koma ɗayan. Kama anna zahira min hadithi Khabbabi wa ibn Mas'ud atina inna sahaba ko anna sahabata, ya ce jullihim kanu mutaqayyidina bisujudi alal hasa. Kamar yadda har wala a zahiri yake cewa hadisin Khabbab ɗin nan, Khabbab bin Arad da Ibn Mas'ud atina sun zo da hadisai cewa anna sahaba, cewa sahabbai jullihim mafi yawansu, ba a ce gaba ɗaya ba, amma an ce jullihim mafi yawansu sun kasance mutaqayyidina, suna takaituwa ne bis sujudi alal hasa, da yin sujuda akan tsakuwa.
Kaga shine abin da na kawo. Su lokacin su tunda ba su da masu yi musu turba, sai mutum ya samo tsakuwa, ita ce duk inda zaka shiga kana tare da abarka. Kaga kuma ba ruwa ne zai jika ta ta lalace ba. Amma mu kaga yanzu muna da turba, kaga ba dama ka ɗauki dutse in dai da hali, ikhtiyaran, kamar yadda Umar ɗan Khaddabi ya ce, in dai da hali kar ka riƙe dutse, samu turba ka saka a ajihu, in ji Umar ɗan Khaddabi. Ina Umarawa? To turba daga Umar ɗan Khaddabi. Kaga a daidai mana suru, a daidai mana surutun turba. To shine to saboda haka wannan kenan. In dai mutum yana bin Umar ɗan Khaddabi, to ya ce ya rinka sujada akan turba ikhtiyari. Yawwa, to alhamdulillah, mun gode Allah. Kuma ya ce a mudawwana ne ko? Yawwa. Wa an Abi Hurairata, sarki kenan. An kawo daga Abi Huraira wa Anas bin Maliki dawa kuma wal Mughiratu bin Shu'ba, sai wa kuma wa bin Mas'udu. Yawwa, me suka yi? Yace jawazu sujuda ala thiyabi wal busdi wal masahi wasa ta'ati al ishara ila adillatihim wa kalamun haulaha. Yace wa an Abi Hurairata, ko mu ce jawazu sujuda ala thiyabi, halalcin yin sujada akan tuba. Ku tafi can, za mu yi takadimi da ta'akiri ne. Jawazu sujuda ala thiyabi, halalcin yin sujuda akan tufafi, wal busudi da shimfiɗu kowace iri, wal masahi da halalcin shafa akan huffi. An lura? Shafa akan huffi, ka san ana in za ka yi alwala ka shafa kafa, amma yana da ka shafa huffi, kaga sun ube da wani wajen. Yawa, to da halalcin yin shafa a huffi amma ka a shafa kafa. Yake cewa daga suwa? Yake cewa wa an Abi Huraira, wannan ruwaya Abi Huraira ta ce, wa Anas bin Malik da Anas bin Malik, wal Mugira bin Shu'ba da Mugira bin Shu'ba, wa ibn Mas'ud da Ibn Mas'ud. Mun yi takadimi da ta'akiri, su ne suka kawo wannan ruwaya. An ji ta daga Ali? To ba alat. An lura? To saboda haka wannan ita ruwaya ce, masu ruwaya ne, sai mutum ya kwankwance ka riƙe kuma cewa ruwayan wannan mai cewa ya halatta kai sujuda akan tufafi da waye da bisudu da su kafet da su waye da kuma halarcin shafa akan hufi. Kaga ya je mana wata magana jiki ko wal masahi, to shafa akan hufi ne, kada mutum a ɗauke ka a wani abu. To sai ya zama su ne suka kawo wannan ruwaya, ba wani ƙari daga su. To shikenan, yanzu ya ba mu wannan, ya sa mana lamba na biyu ko? To mu tafi lamba na biyu mu ji. Abu Hurairata Addusi, Abu Hurairata Addusi asalama sanata Khaybara wa mata sanata 57 aw 58. Abu Huraira Addusi ya musulunta ne a shekarar da aka yi yaƙin Khaybar. Yaƙin Khaybar ana Maka ne? A Maka ne? Madina ne. To wanne ne ma yaƙi na farko da aka yi? Badar. A ina aka yi shi? Madina. To Khaybar in muka da yake ba mu ɗauko tarihin mun gani ta haƙiƙi ba, da sai mu gano, amma mutum zai je ya auna wace shekara ce aka yi Khaybar ko a sannan ne Abu Hurairah ya musulunta. Amma ka ji abubuwan da ya tara da na farko da na ƙarshe. Da zama a makan yana ma magana sai ga abin ya girma ko. To gashi nan a Madina ne Abu Hurairah aka ce ya musulunta, kuma ya rasu a shekara ta 57 ko ta 58. Wa akthar al hadith an Rasulullah sallallahu ya yawaita hadisai, ya ce ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta tahamahu al khalifatu Thani, har sai da Umar ya ce kai Abu Hurairah, magana nan ta gaba ta yawa, motsi kaɗan ka ce mana kaji annabi ya ce. An lura waye ya tuhumace shi? Khalifatu Thani inda Ahlus sunnati. Wa kenan? Zai khalifatu Thani inda Ahlus sunnati. Kuma wa idhamul khitab fi abin nan ja'alahu al ahadith fi zaman Uthmanu. Sannan kuma ya girmama kitab maganganu fi ja'alil ahadith, wajen sanya hadisai fi zaman Uthmanu wa Mu'awiya. A lokacin Uthmanu da Mu'awiya ne aka sanya hudubobi da hadisai da yake kawo ya ce ya ji daga manzon Allah. A lokacin sa ne aka wazza'a su. Wa abin nan wa muwadharatihi fi jinayati bini abin nan Umayya, da kuma waziranci da ya wajen jinyata abin nan abin da ya shafi jinayati Bani Umayya, wazirancinsa a wajen jinaya ta Bani Umayya wanda ta yi wa A musulunci, ka gani ko? Wa idza aratta al-wuquf ala sirati, in kana so kaga ko ka san me sirar shi Abu Hurairah take cewa, fa alayka bi kitabin, akwai wani littafi ana kiransa Abu Huraira. An lura littafin, akwai littafi Abu Huraira da kuma Abu Huraira ta fi tayari, akwai Abu Huraira fi tayari nan ma. An lura duk littattafai ne masu wannan sunan. Da kuma abin nan me Shaykhul Mudira, Shaykhul Mudirati, Shaykhul Mudira, shi ma littafi ne, wa gairi da waninta, min kutubut tarihi wal mu'ajim, littattafai ne na tarihi kuma mu'ajim masu girma ne, masu irin masu sufillai kuma da daɗu daɗa har wala yau. To in mutum ya je duba zai san waye Abu Hurairah, zai ga tarihin sa. Mu'ajim ɗin nan, in ba ku manta ba, a baya mun yi irin kalmar, na ce duk kalmar da muka yi ta mu rinka riƙe ta sai ya zama ta taimake. Mu'ajim littafi mai zurfi, babban littafi, an lura, wanda ga da sifillai. To shine shi kuma dan uwan nasa ba Anas bin Malik al-Ansari al-Khazraji al-Bukhari, kaji ko ya ce khadim Rasulullahi, haka suka ce hadimin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kana umruhu hina qadima annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Madina, shekarunsa lokacin da annabi ya je Madina 10 sinina, shekara 10, ka gani ko? Kuma wa khadimahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 10, manala ya ɗauke shi a matsayin ɗan hidima tsawon shekara 10. Wa mata sana, sai ya rasu a shekara ta 91, shi Anas bin Malik, ko 92 ko 93 ko 90 daidai. Wannan duk littattafan tarihi haka suka kawo. A gani a kasarar hadisa, shi ma ya yawaito hadisai an Rasulullah da yake cewa ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala yakhfa halahu, halinsa bai buya ba, ala mallahu adanal abin nan adanal ilmami bitariki, ga wanda yake da koda dan yana da dan koda yana da karanci dan matsakaicin sani ga tarihi. To wannan ba Allah bai buya ba, da Abu Huraira da Anas bin Maliki, in dai mutum ya yi islamiyya to ya ma san su daman ya gama. An lura, ya san su ya gama kawai. To shine ma ke cewa adanal ilmami bitarihi kenan, wal hadisi da hadisai, wasira da sira, duk suna nan a ciki. Mugira faɗayan wal Mugira bin Shu'ba a-Thaqafi. To Allahu akbar, duk wannan dangane ne kun ga abin da yasa. To shikenan, ya ce mana Mugira bin Shu'ba al-Thaqafi al-Fasiqi al-Mal'un mu'lin bizina, mai bayyana zina. Wannan fa littafi muke karanta jama'a, kafa mutum ya ce kaji ko littafi ne. Kuma nan a makaranta muke, ita kuma makaranta an ta zo ba ta tsallake, an ce ba mu san inda ismul lahi azam ne yake ba, kan mu tsallake ko harafi ɗaya. To saboda haka karatu muke na daga bango har bango. To shikenan, al mu'linu bizina, mai bayyana zina, ka gani, bizina bi haka ne, zina ir rukun al-azim kai. To shikenan, fi hukumatu Muawiya wa tawdidi sultatihi, da kuma ƙarfafa sulɗa ta Muawiya. To shikenan, wannan shine soffa ta abin da ya shafi Abu Hurairah da suka kawo. Wannan wai an gaya maka ne wanda suka kawo wannan hadisin nan na sujada akan tufafi da shimfiɗu da waye, saboda ka san suna da girma. Yawwa, in za ka yi je ka yi. Saboda haka wannan shine abin da ya kawo mana. To bari mu maimaito nan ne ƙarshe.
Akwai sauran.
Eh, wanne ƙasa ne?
Na 12.
Ok, eh, shi akwai na 12, shi ba a wannan ɗinsa ba kenan. To shi kenan, na 12 shi kuma ko Da yake ka gani fatawal tabi'i na za mu shiga, an gama da shafin ne gaba ɗaya.
Ba yawa.
In ba a yi da zai zama ta zama ta iri. Tace daga an Musayyib bin Rafi'i ko shine na 12. Musayyib bin Rafi'i inna Umar bin al-Khattab ya ce, Umar dan Khattabi kana min man adhahu abin nan harru yawmal juma'a. Yace Umar dan Khattabi kala ya ce man adhahu harru, wanda zafi ya cutar da shi yawmal juma'a, ta ranar juma'a, fal yabsutu thawbahu, kawai ya sujada akan shimfiɗarsa, ai akan tufafinka. Ma'ana ai ka san an je masallacin juma'a lokacin in kana waje, in da kwalta kamar yanzu ko in za a sujuda ake ji.
Kaga to shi Umar dan Khattab ya ce duk wanda ya ji zafi a masallaci kawai ba zai shimfiɗa sai sallah a haka. Amma a baya da suka je suka nemi afuwa daga manzon Allah, ya ce musu, yayi magana? Kaga bai magana ba. Ƙarshe me ya kawo mana? Ya ce an kawo masa hadisi daga baya ne sai manzon Allah ya ce to ga amsa ta zo. Sai aka kawo masa hadisin abridu bi salatikum inna shiddatal harri min fai'i jahannama. Yace wannan ne suka samu daga annabi, amma sun dai suna zuwa cewa inda zafin ranar nan sa iya sashin faɗa ko rigar su su yi sujada akai maimakon su yi akan ƙasa. Manzo Allah sai ya musu shiru, bai ce musu komai ba. Sai can wajen sai ya zo ya ce to sako ya zo, ya ce abridu bi salatikum inna shiddatal harri min fai'i jahannama. Ku rinka daga kafa in lokacin sallah ana rana to ka ayi a bata sai rana ta karya. Amma yanzu ana yi in rana ta karya gari ya yi sanyi sai a zo a yi sallah. Wannan hadisi ne sosai kuma duk duniya sun da mun ma tun islamiyya ma mun jijji shi sosai sosai. Abridu bi salatikum inna shiddatal fai'i harri min fai'i jahannama. Ku sanya yadda lokacin sallar ku domin tsananin zafin rana yana daga hucin jahannama. To mu je to ga inda yake. Ko juma'a kowace sallah ma in ana tsananin kan ranar nan, in dai gunda kuke bai da nutsuwar da in za ka yi ba na shaji kana faɗa ba. Kuma in tuna da hadisin akwai lokacin da muna zaune a can, malam sai na abai ya ce an ce lokacin sallah ya ce ba zan yi yanzu ba. Ya ce saboda me? In ya gana ya ce ban yi ciniki ba. Eh, na fara ciniki zan sannan kaga mutum zai yi ba tunani kana yi kila in wani ya zo ko ka daɗe kwastoma bai zo ba sai aka yi sallah ta gaggawa can kuma kana fara kila ka san shi sai ka jaje Allah sallah yake to bari in wuce goma in ba wani kada ga ko kila mutum sai ya kama gyaran murya to bai ciniki ba. To saboda haka kaga sai ya dan daga kafa kada ya je ana sallah ya zo kuma bai ciniki ba. To shine akwai wani ba mu Allah aka ba mu labari shi kuma fura ce yake jira ma yana jiran mai fura a daidai kwanan Ƙauran Namoda ne yana zaune yana jiran wai mai fura ta zo. Wata mai fura tana ga to bata kawo ba ha kira sallah a aka tara sallah can da an riga an tara ana an yarka abi ma kawai je ta zo ya sallah ke to haya mun dace ke mai fura. Ya daɗe yana jira ta kaga wannan kila ba bai san ya faɗa ba. Ya daɗe yana jira ya ji dace to ashe sallah kuke to bari mu je hai mun dace ke mai fura. To kaga ashe da ya kamata kai shiga sallar tunda ya san tana da da zuwa kuma wannan lokacin ba Allah a zuciyarsa fura ce. Kaga bauta fura yake to kaga bai kamata ba. To irin waɗannan su ne aka ce to aka ce mana abridu bi salatikum inna shiddatul harri min fai'i jahannama. To wannan dai daɗa karatu ne muke yi kuma dama ana yi ne dan a gane ko. To shikenan. To saboda haka Abdullahi bin ay zahiri kalamin Imamu Maliki wa gairihi da wani sauran malaman mazhabobin huɗu kenan ya ce ce sun ce Umar bin Al-Khattabi kana ya fiti yana ba da fatawa adame bi adami jawazi sujuda ala ghairi al-ardi, cewa bai halatta ba a yi sujuda akan abin da ba ƙasa ba ikhtiyaran, inda da dama in mutum yana da zaɓi to kai sujuda akan da ba abin da ba ƙasa ba. Kama kuma anna zahir, kamar yadda har wala yau a zahiri da cikin hadisai, kun gani tasniya ne, hadisai guda biyu an lura tasniya ne hadisai mai a ce hadisa ko hadisa ne, to hadisai ya kai mana tafsirin su. To hadisai guda biyu nawa na Ibn Maliki, wane ne na Ibn Khabbab da kuma Ibn Mas'ud, ya ce atina wanda suka zo, ya ce inna sahaba, cewa sahabbai jullihim mafi yawan su kanu mutaqayyidina bis sujudi alal hasa, sun takaitu da sujuda akan tsakuwa. Wa an Abi Huraira, daga Abi Huraira ya ce mana ya ji daga Anas bin Maliki wal Mugira, ai daga Abi Huraira bari mu yanzu muka yi dazu jawazu sujuda alal thiyabi, halalcin yin sujuda akan tufafi, wal busut da kafet shimfiɗu da duka, wal matsayi alal hufi da shafa akan hufi, amma nan bai kawo hufin ba. Wasa ta'atil al ishara, da sannan za mu kawo muku ishara ila adillatihim, a bisa adilla nasu, adilla shine hujjojin da suka kawo na haka, wal kalamu hauliha, da maganganun da kuma aka yi tsokacin malamai akai, duk ya ce da za mu kawo muku shi a nan gaba. Sai wanne na 12 ko am Musayyib bin Rafi. Musayyib bin Rafi ya ce inna Umar bin al-Khattabi qala, Umar dan Khattabi ya ce man adahu al-harru Yawmal juma'a, wanda zafi ya cutar da shi a ranar juma'a, falyabsutu thawbahu, ya shimfiɗa tufafinsa, falyasjud alaihi, ya sujada akai. Wa man zahamahu nas, ɗazu ma ba mu ƙarasa ba kenan muka tafi shari. Wanda kuma mutane suka matse shi rintsi a sahu yawmul juma'a, ranar juma'a, hatta la yastati wa an yasjuda alal ardi, har ya zama ba zai iya sujada akan ƙasa ba, fal yasjuda ala zahar rajulin, ya sujada a doron bayan wani. Tab ɗan kaɗa mai turba da ɗan adam. To ka yi turba ta sama ta girma har da mutum da guda. To me ya kawo za a yi sahu har ya zama wani ya kasa sujida? Kaga tsarin sallah ma gaba ɗaya wuce hankali. A ƙa'ida ai ba a sahun matse mutane. Wannan sahun da ake yi, mutum ya tuɗo sai ga sai dai ku yi haka, musamman idan masu gula ne ko an matse sahu kuma da an yi haka, wannan yana wa wannan gula ana an harɗe. Kai da za ka kalli gabas amma kai haka sai dai ka ɗan kai ta haka. To wannan sahun azaba ne. Kuma na ƙarshe da ya zo, duk sallar wanda ta samu matsala a ciki shi ta shafa. Idan ka zo ka kalli sahu mutane, in ka shiga za ka takura, in ka bar shi haka shine za a yi sallah a cikin ɗumanina. To idan ka kutsa, to ka yi kunna na kudu ma'al ka'irina. Saboda ka tun asali ma ba sallaci in dai na masu hankali ne ba za ka ga wannan turmutsin ba. In dai na masu hankali ne, in dai na masu addinin Annabi Muhammadu ne da Ali, masallaci baya irin wannan abu, ba zai yiwu ba. Dan duk mutumin da ya san haɗarin ɓata sallar wani, in ka zo ka leƙa ka ga mutane sahun su yayi daidai daidai, kawai ka zo ka bankaɗa mutane ka shiga, tun nan ma wani zai ji haushin ka, zai fara cewa nan ko ta na taɓa gani wata rana a masallacin Malam Gudaji a Fage, ko ma yana nan masallacin har yanzu. Wata rana wani mutum, to shi agoguna yake sayarwa, wani fari ne, inda mutum ya zama Fage wani mai tsafta ne, fari za ka yi kwaskwas yana sai da agogo, amma kuma aka ɗan sama sama yake. To wata rana sai wani bawan Allah ya zamo ya je an yi sahu fa an tada iƙama, shine sahunsa na ƙarshe ne, sai ya shiga. To da ya shiga sai ya zamo an ɗan matse irin kutsa nan yi, kawai ya kutsa ya shiga, ya ɗan maƙala ƙafarsa haka ya shiga tsakanin to da wannan mutumin a wajen. Akwai na kabbarawa sai mutumin nan ko ya ce da Allah ya haɗa ni, sai ya duka ya kama ƙafarsa. Oh, ɓarawo zai ɗauko ana sallah ba, amma yana kutso masa mutumin nan sai duka ya kama kafar wannan mutumin, sai tsalle ake a cikin masallaci ana kokowa, duk suka tarwatsa masallaci. Ka gani? To yanzu kaga wannan inda ba dan ya shiga masa ba, ai kaga ka gani, saboda ina kawo wannan ne saboda shigar tana ɓata ran mumine. Idan ka kutso dole sai mutum ya ɗan ji wani abu ya ce to wannan wani irin mutum ne, to shi daman sama ne, kawai sai ya ƙarasa da shi. Yawwa, yana zama da shi ya kama shi da kokowa sai ta tattara da a'udhu billahi ya agai har na ƙarshen ba ma to da ka san baka san me yake faruwa ba, dole ka dan wayo ka ji in abin ɗaukan mataki ne ka ɗauki mataki. To wannan kenan. Wancan ƙasan sai zama na bar shi saboda ƙarasawar na ji yayi manyan manyan maganganu ko, to amma dai mai littafi ne ya kawo, kuma na san wanda muka karanta din yayi ko, bari mu bar shi haka nan sai mun haɗa a gaba da sauransu. To wannan dai shine abin da ya shafi as-sujudu alal ardi. Mun gama maganganu 12 da aka ware daga sahabbai kenan, duk da an sawo na Imamu Malik da sauran guda hudun, amma su ma sun ce daga ai ƙarshe sun dangana Umar ɗan Khattab ne ko sai suka kawo maganarsa. To yanzu sati na sama ne in Allah ya sa mun kai za mu shiga fatawar tabi'ina din wa tabi'ihim, tabi'ai da tabi'ai tabi'ai. To shi kuma za mu shiga maganarsa akan turba. To insha Allah Allah ta'ala ya ganar da mutum da muna kan turba. Alhamdulillah. Na'am ala Awwal.
Abubuwan da dai bata ɗan shafi karatun nan ba haka.
Na'am.